Sauraron mu
Kuma da wannan su suka ɗauke mu a kai mai gida Abu
da wannan lokaci. Sannu da saduwa a cikin wannan
Daga nan aka shiga Nijar, wannan kiɗan na gida Abu Gaman na yawo yake.
Firarraki da Lawan Eskila. Kun yi maganganu Akwai bashi tsakaninmu da Lawan Eskila.
Wanda mutum Alhaji Umaru na Kano.
Yau inda rabo Lawan zai biya wasu daga cikin basu suka dan na san ba za su biyu duka ba. Lawan, mune maka fatan alkhairi da barka da shigowa wannan gari namu na Katsina.
Amin na yarda.
Lawai, abu na farko, wannan shafi namu mai suna Jamilun Kulu ko Jamilu Baushe ko Jamilu ɗan autan malama na garin Katsina, muna miƙa maka ta'aziyya abu makamanta.
Amin, Allah ya gafarta masa.
To.
Ai mun yi rashi ba ƙarami ba.
Gaskiya ne.
Jajirtacce ne kuma jarumin gaske ne.
Gaskiya ne. Lawan ɗan ƙarfafa Lawan, kowa ya sani, kowa ya san Lawan Eskila. A cikin wasu faifan da muka saki na bidiyon na Farin Wata TV a garin Kaita, Lawan, kayi magana kan sulhu, kayi wani furuci wanda mutane suka yi ta maganganu kan shi. Ka ce da Kwankwaso da Sarkin Kano Ado Bayero, Allah ji kanshi, da ainihin marigayi Shek Nasiru Kabara, ka ce ko iya wannan aikin kaɗai suka yi ma Allah, to Allah zai iya jikansu ya gafarta musu.
Gaskiya ne.
Sulhu ya zama alkhairi. Ka ce tun da jajayen sawa ya kake zuwa Katsina.
Gaskiya ne.
Yanzu kuma kwatsam an yi sulhu Katsina, sai ga shi wasu ƙananan faɗace-faɗace suna tasowa cikin garin Katsina. Yau tun daga ka Allah ya tattare kenan, kai yanzu ka zama ɗan Katsina, ni za ka ce wani kira gare ka ga waɗannan yara da suke so su tado da wannan abu da ya wuce shekara da shekaru?
To, abin da za mu faɗa na farko, Ubangiji Allah ya shirye su.
Amin.
In masu shiriwa ne. Idan kuma ba masu shiriwa ba ne, Allah shi ya san yadda zai ɗauki. Domin duk wanda zai ɗauki makami ya soki ɗan uwansa musulmi babu wani dalilin komai, to ai ka san za a ce ya bata.
Gaskiya ne.
Domin Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan zubar da jinin mumuni, kuma duk munin zuriyar Annabi Adamu ne.
Har ba ne wannan.
Daga zubar da jinin wani cikin tagwaye yayan Annabi Adamu, ka san da Hassan da Husaina, da Hassan da Husaina, da Hassan da Husaina, ko Husaina da Hassan, da haka haka yaɗu a duniya.
Gaskiya ne.
Sai ɗaya ce shi ƴar uwa haihuwarsa zai aura a cikin ƴaƴan Annabi Adamu kenan. Ɗaya wancan na haihuwarsa, da aka ce shi ƴar uwarsa shi za a ba, ta ba wannan ƴar uwar wancan, ya ƙi yadda, har ya soke shi, jininsa ya taɓa ƙasa. Daga nan ba itatuwan ma da suke a duniya masu ƙaya, wanda ba su da ƙaya suka koma masu ƙaya, wanda ba su da suke da zaƙi suka koma masu ɗaci.
Saboda wannan abu.
Saboda wannan abu. To sai kuma yau gashi aka wani abu daga gaba ta farauta har aka zo aka yi sulhu yau shekara 20 kusan da bakwai ba a haƙura. Wanda yake cewa bai haƙura ba, bai yarda da sulhu ba. Na zaga na gani, ina zaga ina gani, wanda duk ya ce bai yarda da sulhu ba, shi hau yake faɗawa.
La haula. Dama ka taɓa yin wannan magana. Kenan yanzu ko wanda ya ko an yi faɗa, Zarfashi za ta hau kenan.
Kuma shi sarkin Yawwa. Saboda baka yarda da yin Allah ba. Kuma yau duk wanda ya ce abu kazan uba na sulhu, ko kuma aka ba abu kazan uba na wanda ya kawo sulhu, ba ba kowa ya zaga ba, manzan Allah ya zaga. Domin shi kawo sulhu tuntuni, shi ya ce sulhu alkhairi ne. Da kuma kai ka ce a maganar manzan Allah ba ta zama alkhairi ba. Kuma su wancan da suka koya, su Kwankwaso, su Ado Bayero, suka haɗa kan mafarauta Najeriya mai yawan yare su. Eh? Sai kabilu suka rinka nuna wani abu ga Hausawa. Sai wancan abin ya tada hankali na kisa da aka, kowa ya san wannan kisan a baya zama da shekara 27 an yi shi, an kawo 'yan asalin Kano, 'yan wajen Sharaɗa zuwa Sheka, sama da mota biyar wanda ƙabilu a ƙasar kudu suka kashe. Shi ne ummul abaisin sulhu. To sai ya kasance kuma yanzu a'a, da Ado Bayero da Kwankwaso suka rinka haɗa kan mafarauta birni da ƙauye, birni da ƙauye, suna cewa a zauna lafiya. Yaya mu muna da jarumai, za mu bar su suna faɗa da juna, suna kashe juna?
Maimakon da aiki gaban su sai
Maimakon ga aiki gaba su. Eh, kuma wa a'adillahu haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, ba zai taba tashi ba. Duniya da yaƙi ta faru da shi za ta kare, ko ana so Ko ma ba a so.
Lawai, ka taɓa yin wani baiti cikin waƙa?
Saboda haka ba mu san wancan lokacin da zai zo din ba.
Gaskiya ne.
Ba ma fatan ko jika mu ma ya tarar da wannan, ko jikokin jikokin mu tarar. Ai yau a halin da ake ciki, manzon Allah ya ce bayan fakuwarsa duniya ba lalle ta shekarar 2000 ba. Yau a shekara ta nawa ake? 1400 da wani abu. Wancan yan tsirarin shekarun za ma a kai su? Ai dama bai ce za a kai 2000 ba.
Gaskiya ne.
In ta tashi gobe ba.
Tana iya, duk lokacin ya cika. Gaskiya ne.
Eh, to saboda haka mutum ya gaji yana cewa a ni ban yarda da sulhu ba. In dai mai ɗaukar sanda ne na ainihi mafarauci ne shi, daman can bai komai ba.
Ba da shi aka yi tsayar ba.
Wallahi in na tuna sanda ake kiɗa a nan, wannan benen ba shi a nan gurin. Fili ne ba ƙarami ba. Da kwakwa a nan gurin. Ko daga shekarun da aka dasa kwakwas kawo yau, sai a karanta a ga shekarun guda nawa ne, ba fa kaɗan ba ne.
To lawa, a wannan lokaci tunda ana faɗan farauta.
A nan gurin muna kiɗan za a kama kauce kauce daidai can.
Da tambayar da zan
An samo namiji, ina nan tsaye, ba mashina ne ake jerewa nan na yan kallo. Irin mahin nan da aka yi matsa ruga, shi ne dan uwansa yanzu ake cewa wane ne?
Roba.
Roba roba. Guda uku ne a jere nan wajajen. Wani da aka samo shi ya tabbatar da a taba jikinsa da makami gare i haka. Ai bai bari rigarsa ma ta shafa mashinan nan ba. To saboda haka wannan suna ƙanana ƙanana.
Suna ɗan yangu yangu.
Su marigayi Abubakar Manna suna safa safan.
Suka zai mai shara.
Garba Karansi suna safan.
Ina sa Alhaji Bage lokacin?
Eh?
Ina sa Alhaji Bage lokacin? Allah ne ya sarki.
To saboda haka ni ina tausayawa wanda yake cewa ba su,
To.
domin manzo Allah dai ka sulhu. Ka kuri sulhu, manzo Allah kai kusa.
Lawan, duk da dai na ga kada in zaka da yawa, amma a cikin wani
Ai da mazan sun tare ba aka samu wani firar da ni ba.
A cikin wani baitin kiɗin kallai.
Ni zan taɓa hanzarin ka.
Wani tsohon kiɗi a cikin baitin waƙa ka da ka taɓa yi.
Ai wani ɗan kyamare nan kake zamanin yaro ne.
Akwai wani
Duk da zuwa ga ringa tsula ya yi wani yanzu kuma suna kallo suna gani.
Ai yanzu ya tuba. Ya tuba yanzu lai. Ya tuba, masara ta danne shi.
Wanda suna kallon sa bai iya sa wando ko bai iya tufa kashi ba, ya taso yana nuna wa ya
Kilo ya danne. Yana eh lawai, a wani baitin ka na wata waƙa da kai a wani wasa kana cewa mutane mu kula, ana ta yanka mu yan uwa, ana ta kashe mu, amma ba mu gane ba. Me kake nufi da wannan baitin?
Tsohon kiɗa ne.
Eh, ya kamata ka ɗan yi fashin baki.
Yanzu da shi a waya yaron nan.
Ni ma ina da shi, amma ya kamata koya ne ka ɗan yi fashin baki, saboda ka san muna ɗauko tsayin kiɗe kiɗen ka.
Da ku ake haƙan da mu, sanda ake haƙan da mu, suna dama dama da ku ne. Ranar da kuka haƙo maciji kowa sai ya watse daga wuri. Na yi magana ne akan shugabanni.
To sai su zai macijin koko mi zai masu?
Na yi magana akan shugabanni. Suna mu'amala ko suna ɗaukan mafarauta, suna saka su a cikin hudodi irin na siyasa. Amma sanda kan samu kujera.
Aka gaci.
A gane? To sanda suka samu wancan kujera kuma, sai ka ga suna ta kyama mafarautan.
To wani kira gare ka ga gwamnati ga wannan abin?
In ta kula da mafarauci, na ce kowa ya wulaƙanta mafarauci, Allah ya wulaƙanta shi. Sanda ne wannan waƙar, ƴata ta fari ba ta fi shekara 10 zuwa 7 ba. Sanda ne wannan waƙar, an haifi wannan yaron. Yau da yana nan raya ba. Mulkin Kwankwaso na farko na yi ta, ina da kasa ɗin na bidiyo plate mai zare kai.
Na gane.
Ina na akwato na a gida, ban san ya zan da shi.
A ni na sai da za a yi da shi. Lawan, wace alaƙa?
To saboda haka shekara 20 kusan da bakwai da nan na da ƙato da ba na kiɗan nan, wannan yaron da wansu gaba ɗaya da Allah ya karɓa da yanzu su ke kiɗan.
Lawai, wani ya taɓa yi man wata tambaya, ya man ita a comment section, ya kira ni a waya, ya man text, sai dan Allah tun daga hirar nan ta kai ta duk da Allah ya sa ka sake sa Lawai gaba kai mashi wannan tambaye. Wani yana tambaya ya kake yi kake haɗa kai turanci, Kuma ka yi karatun Qur'ani, wata ran har hadisi ka kawo cikin waƙoƙinka. Ya kace kana wannan
Duka Allah ya bani zuwa ka. A Hausa ta Larabci, idhama shine wasu kuma suka mai da ita a Hausa kuma ta kawo yan Hausa ba za su cewa idhama ba, su ce adahama.
Adawa, eh.
Duk mai wannan sunan adahama ana nufin idhama. Allah ya baka basira ta ɗan wani takaitaccen lokaci.
Abin da zaka iya kawo, na'am.
Ai,
To nawa akwai wanda ya ce wai shi wani wanda ka taɓa yi a cikin wata hira da aka yi da kai na Kogari, wai shi wannan na Kogarin ya shekara nawa da rasuwa, kuma kuma ka bi shi kamar tsawon wani lokaci?
Mijinta Garba da Indo. Mijinta Garba da Indo.
Ka yi shekara nawa kana bin shi kafin lokacin da
Kiɗa a fama maganda fulani kuren shanu.
To na fahimce ka dai, bari A ubana ma ne kenan, barin ne kenan.
Uban Jamilu baban Rayya. Amanar yalwan kiɗi, mijin Hajara, uban Ahmadu baban Musa.
Ya ce wai ka yi shekara nawa kana bin shi kafin lokacin da Lawai zai zama Lawai?
Nan da na bi na Kogari, ni ba za su lissafa ba makaɗan da na bi.
Eh, ai a wata hira da aka yi da kai gidan rediyon Kano ka ɗan faɗi wasu daga ciki.
Da bambanci
To na Kogarin na ciki.
Kenan da sauran makaɗa. Ni kaga na bi na Kogari, na bi Usaini, Na bi Yalwa, na bi Sala Atama, na bi Sala na Guga, eh.
Me bishi. Biyar kenan.
Na bi Jikan Magwariya, na bi Ahmadu da Gambawa da ƙane ne a Huntuwa suke mai ruwa.
Mero local government.
Na bi Sani mai bishi na Kankara. Na bi Musa Galadi mai kiɗi, yana jikan shi yana yar kanya.
10 kenan.
Eh.
10 kenan.
Na bi Kwaɗai, daga gidan mutum ɗaya wajen su ba nisa.
11 kenan. Kayya.
Domin Katsina nan dai na ga maka ba a san ni da kiɗa ba ma, farko da ƙahon aka sani.
Lokacin.
Eh, da Usaini muke zuwa nan da su dan malam mai ƙaho na abu, mijin yar Gamba, sa mai abinci da yawa, tiri titi uban yan busa.
To Lawai, za mu baka ka tafi ga wannan sana'a, amma abu na ƙarshe. Lawai, da farko dai tambaya biyu zan yi. Na farko, wace alaƙa ke tsakaninka da Alhaji Umar na Ƙala da kuma ɗan Mantari?
Sarki mijin mai jidda.
Eh, wace alaƙa ke tsakaninka da shi wanda yanzu haka yana kallon mu?
Uban Abubakar, uban Muhammad.
Tsakaninka da shi, wace alaƙa ke tsakaninka da shi da ɗan Mantari?
Alaƙa ce ta Umar tun yana matashinsa. Shi ma an ka tambaye kamar yadda na bada tahirin nan na zai iya bada shi.
Kenan an daɗe tare.
Yawwa. Domin tun muna zuwa busa muna biyo su na Kogarin mu je hawa Kano. Da su Usaini mu je hawa Kano. Da su Sale Atama na Walawa. Kuru mai kwankwamin kiɗa. Dan tafa da magajin Musa. Nike busa ƙaho. Har su na Kogari suka mutu. Na Kogari ya zo Katsinan kunan rugojin ɗan Kanjiba ya yi kiɗa. Ba lafiya. Akwai Goma mai bishi.
Goma bai shi ma ka haɗe shi wancan lokacin. Wancan
Ana ce masa Ibrahim sunansa na gaskiya. Na Kogari sunansa Garba, Yalwa sunansa Garba. Yawwa. Sai janta ya kama shi. Yana zaune a kan bishinsa. Yana waƙa, Goma mai bishi na kiɗa. Daga nan suka yi bankwana, ya zo Makurdi ta Bakori. Ya kiɗa a nan. Ya tashi suka tafi Litinin za su tafi gida. Sai ya ba da bishinsa gurin maroƙinsa wanda shi kuma ya yi min roƙo, Zubairu Kaza. Sai ya ce, "Zubairu, ka tafi da gangan nan gida. Ina jin jikina." Kaga ɗan kan na kuma ƙasar kuɗa. Shi ma ya rasu, ana ce ma Idi mai lafsu. Yana wani gari gidan Malam Zangina a ƙasar 'yan guru da ta Kano. Sai Zubairu Kaza ya tafi da ganga gidansa. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Sai muka ji mutuwan na Kogari. Bayan kwana kamar uku a na huɗu ya muka ji mutuwan Yalwa.
Duk lokaci guda.
Tsiransu na adda uku ne. Ta na Kogari ya riga Yalwa mutuwa bayan adda uku ta na Kogari, Yalwa ce gagarin ku ne. Ana cikin haka an sa ni dama na ɗauko ganga a gidan Zubairu. Fitilar kwai mata kanan zir ta da ita aka kunna aka kafe jikin darbeja. Ne wani kiɗan suna gaje tun da ni ina jarabawa ga zuwan gangan. Na taya kiɗa na kwana a Getso.
Da safe keke ma aka bani aro na tuƙa, na je na ɗauko ganga a Dambazau ta ƙara.